وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وسلم فيما رواه أحمد: أربع إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا: حفظ أمانة، وصدق حديث، وحسن خليقة، وعفة في طعمة. حسن الخلق يرقي بصاحبه إلى أعلى المراتب في الدنيا والآخرة، ومن رزق حسن الخلق فلا عليه مما فاته من الدنيا، كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث: أربع، أي أربع خصال وصفات، إذا كن فيك، أي إذا اتصف المسلم وتخلق بهن فلا عليه ما فاته من الدنيا، أي لا بأس بما يضيء من الدنيا من متع إن كان المسلم بتلك الصفات. ويحتمل كما قال العلماء أنه لا بأس بما يفوت من الدنيا إذا كان الفائت منها ما يترتب من معاملات بتلك الصفات أو بتلك الخصال. الأولى صدق الحديث، أي التزام الصدق في القول والأخبار بأي شيء. والثانية وحفظ الأمانة، وحفظ الأمانات يكون في الأموال والأعمال. والثالثة وحسن الخلق، أي الذي يمتثل بالخلق الحسن بين الناس جميعا، فيحسن خلقه مع الله عز وجل بالرضا بقضاء الله تبارك وتعالى وقدره، والصبر والحمد على البلاء، والشكر عند النعمة، والصبر عند النقمة. ويكون حسن الخلق مع الناس بكف الأذى عنهم، وطلاقة الوجه، ولين الكلام، والإحسان إليهم، وبذل العطاء فيهم مع الصبر على أذاهم. فكمال الإيمان عباد الله يوجب حسن الخلق والإحسان إلى الناس كافة. والرابعة وهي الأخيرة وعفة مطعم، أي التزام الحلال في المأكل والمشرب، لأنه أكثر ما يطلبه الإنسان، ويعم كل ما ينتفع به الإنسان كالملبس والمسكن. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukan yabo da dukkan jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman agajin Allah da taimakonsa da gudunmawarsa da tallafinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda kuma ya ɓata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da shi da sahabbansa da kuma iyalan gidansa da matansa da kuma ‘'ya'yansa, har ma da waɗanda suka biyo bayan waɗannan da kyautatawa har izuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku ‘yan uwana masu albarka, ya ku wannan fiskoki masu daraja da kima da martaba, muna addu'a Allah ya sa kyakkyawan zaton da muke wa juna ya tabbata har a gurin Allah. Yau hutubar mu za ta yi magana akan wani hadisi ne ƙwaya ɗaya, amma za ta fito da wasu matsaloli a ƙarƙashin wannan hadisi. Hadisi ne wanda al-Imamu Ahmad, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato yi masa rahama da albarka, ya rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi wasu abubuwa guda huɗu. Yace idan Allah ya azurta ka da su, to duk abin da ya kuɓuce maka a duniya kar ya dame ka. Za mu ja hankalinmu akan wannan hadisi ne sakamakon halin da al'umma ta shiga ciki da kuma yanayin da ake ciki, wanda ya sa wasu suke furce-furce da maganganu Waɗanda wasu maganganun ma suna iya zamar da su daga tafarkin addini. Sai zama maimakon baka da shi, maimakon baka da abincin da zaka ci, to kuma idan kai wasa kana iya rasa imani har ilau. Wannan kuma ita ce babbar asara da ɗan adam zai tafka a rayuwar shi, a ce ya furta wata kalma da za ta zamar da shi daga kan tafarkin Allah saboda wata wahala ko wata damuwa da ya shiga a wannan duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce arba'un idza kunna fika, abubuwa guda huɗu idan Allah ya azurta ka da su, to fala alayka ma fataka min ad-dunya, kada ya dame ka dan ka rasa wani abu a duniya, dan ka nemi wani abu a rayuwa baka samu ba, to wannan abubuwan guda huɗu su rarrashe ka, ya zamto suna ɗebe maka kewa daga halin da kake ciki. Sai wannan ya nuna ashe da ni da kai akwai buƙatar mu samu waɗannan abubuwa. Idan kuma Allah ya sa mun same su, to su dinga ɗauke mana kewa daga bala'in da yau muke ciki a wannan rayuwar. In ko mu same su ba, to ya zama shine su ne mafi girman abin da muka fi mai da hankali wajen mu samu sama da duk wani abu na duniya da muke nema. Wannan shine saƙon da wannan hadisi yake ɗauke da shi. Arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Abubuwa guda huɗu idan Allah ya ma arziki da su, to kar ya dame ka dan ka rasa wani abu na duniya, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abu na farko, manzon Allah ya ce hibzu amana. Idan Allah ya azurta ka da kiyaye amana, to kar ya dame ka dan baka da komai a duniyan nan. Iya wannan amanar wallahi ta ishe ka zaman lafiya duniya da lahira. Yau ashe wannan sai yake nuna wala Allah wani halin da wasunmu suke ciki yana da alaka da rashin amanar da suke da shi, yana da alaka da cin amana da Allah ya jarrabe su da shi, wanda za su daina, to wala Allah da ba su tsinci kansu ko kuma da sun fita daga cikin halin da suke ciki. Domin annabi ya ce in dai kana da amana, to duk abin da ya faru a duniyan nan kar ya daga ma hankali, kar ya dame ka. Hifzu amana. Wasidqu hadith, haka kuma gaskiyar zance, zance na gaskiya. Yo wannan sai yake nuna ƙaryar da muke da ita a cikin al'amuranmu, ƙarya ta fuskar kalamanmu da maganganunmu, ƙarya ta fuskar wato mu'amalarmu da zamantakewarmu, ƙarya ta fuskar auratayya, ƙarya ta fuskar kasuwancinmu, ƙarya ta fuskar ayyukanmu a ofis, ƙarya ta fuskar mu'amala da maƙotanmu, ƙarya ta fuskar, ƙarya ta fuskar, ƙarya ta fuskar, ba ta inda babu ƙarya a cikin al'amuranmu. To manzon Allah ya ce idan Allah ya taimake ka kana da gaskiyar zance, to wallahi kar ya dame ka dan wani abu ya kubuce ma a duniya. Domin in dai kana da gaskiyar zance, to na farko ba abin da zai kubuce ma a duniyar nan da izinin Allah. Idan kuwa har ya kubuce ma, to gaskiyar zancen zai sararrashe ka, ba za ka tada hankalinka ba, kuma zai sabbaba maka samun madadinsa da izinin Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, manzon Allah, ko na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa husnu khaliqa, da kuma ainihin wato kyawawan ɗabi'u, wanda mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya siffanta shi da cewa kyawawan ɗabi'u ma su ne doki ko raƙumar tafiyarsa, da Allah yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim fasatubsiru wa yubsiruna. Lalle kai kana kan kyawawan ɗabi'u, su ne doki, su ne raƙuma na hawarka da tafiyarka. Lallai zaka gani kuma su ma zaka gani, kai zaka ga alheri, su kwa kafirai za su ga ainihin wato sharri daga gurin Allah. Allah ya tsare mu. Don haka wannan sai ya nuna kan cewa daga cikin abin da ake buƙata mutum ya ɗabi'antu da shi shine kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u magana ce dunkulalliya, farfashe ta yana da matuƙar dogon zance da ƙarin bayani mai zurfi. Haƙuri yana daga cikin kyawawan ɗabi'u, zancen gaskiya yana daga cikin kyawawan ɗabi'u, tauhidi da aƙida da bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zama da mutane lafiya, kaucewa cutar da kowa, jawo wa kai da kuma al'umma amfani, duk wannan yana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Hadith bila haraj. Idan zaka buɗe bayani akan kyawawan ɗabi'u, to babu abin da ba za ka sako shi daga ciki ba. Kai hatta ana zance a ɓarke da musu, kai sai ka ja baki kai shiru.
Yana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana ainihin wato wata magana mai banƙaye a cikin wannan maganar da na kawo yanzu. Yace ana za'imun, ni ne mai tsayawa, ni ne zan zama garanto, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da samun gida a tsakiyar aljanna liman tarakal mizaha wa in kana sadiqan, ga wanda ya bar jayayya da musu, ko da ku a musun nan shi yake da gaskiya, amma sai ja baki ya shiru da ya ga ja ai jayayya. Annabi ya ce zan zama maka garanto a gobe kiyama sai Allah ya baka aljanna. Yo ashe kenan waɗannan halaye da muke rainawa da waɗannan ɗabi'u da muke rainawa na haƙuri, na juriya, na kau da kai, na yin shiru a lokacin da wasu ke kwarmato da hayaniya, wallahi tallahi babbar hanya ce ta samun rahamar Allah subhanahu wataala. Babbar hanya ce ta samun sauƙi, babbar hanya ce ta samun walwala, babbar hanya ce ta samun yanayi mai kyau, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ainihin wato siffanta mana, yake wasafa mana. Abu na ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa iffatun fi tu'ma. Abu na huɗu daga cikin abin da in Allah ya azarta ka da shi, kar ya dame ka dan ka rasa wani abu a duniya, shine wato ya zama kana taka tsantsan da kamewa cikin abin da zaka sa a cikinka. Kar ka yadda kawai ka zama dan yaki halal yaki haram. Kar ka yadda kawai dan ma habba wa dabba. Kar ka yadda kawai duk abin da ya zo, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi, ya ce la ya'tiyanna 'ala nasi zamanu, akwai lokacin da zai zo ya riski mutane saboda kunci da takaicin rayuwa da suka shiga, la yubalil mar'u bima akala min ko akaza min al-mal. Dan adam bai damuwa da abin da ya shigo hannunsa na dukiya, amin halalin huwa amin haramin, shin halal ne wannan abin? Ba ma ruwansa da bincike, ba ruwansa da ya taya aka yi, ta wanne tudu ta wanne gangare, kawai ya zo hannunsa. Alhalalu ma halla fi yadihi, halal shine abin da ya sauka akan hannun shi, in dai ya sauka to magana ta kare. To manzo Allah ya ce ka zama mai taka tsantsan cikin abin da zaka ci da abin da zaka sha, kamar yadda muka sha faɗa, duk abin da ka mallaka ta ɗayan biyu ne, ko dai kai ka je ka nema ko wani ya ɗauka ya baka. Wannan ɗayan biyu ne ake mallakar komai na rayuwa. Duk abin da ya biyo bayan wannan to akwai buƙatar bincike kafin a tabbatar da halaccinsa ko haramcinsa. Amma haƙiƙanin halal shine abin da kai ka je ka nemo da ƙarfinka ko da iliminka ko da damarka ko da ikonka ka samu na halal, ko kuma abin da wani ya ɗauka ya baka ya ce wani ga wannan aje a rage zafi. Duk abin da ya biyo bayan wannan, malamai suka ce akwai buƙatar a bincika kafin a tabbatar da halaccinsa ko haramcinsa. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Malamai suka ce wato waɗannan halaye idan mutum ya siffantu da su kuma ya ɗabi'antu da su, to ya sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya masa baiwa ba 'yar ƙanƙanuwa ba, kuma ya taimake shi akan dukkanin abin da ya kamata ya samu na shiga wannan rayuwa da kuma gujewa dukkanin abin da zai ainihin wato cutar da shi duniyarsa da lahirarsa. Daga ciki shine lizimtar gaskiya kamar yadda muka ambata, da kuma yin magana ta gaskiya akan duk abin da aka ambata. Daga ciki kiyaye amana kamar yadda muka ambata. Amanan nan saboda nauyinta Allah san da ya bijirar da ita ga sammai da ƙasai da duwatsu da sauran manya-manyan halittu, amma Allah maɗaukakin sarki ba mu labarin cewa fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqana minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Suka ce ba za su iya ba, tafi ƙarfin su. Amma ɗan adam ana masa tallan amana sai runguma. Allah ya ce saboda ɗan adam ya jahilci amana, bai san nauyin da ke cikinta ba. Yasa magabata ko magana ka gaya musu in ka ce amana sai su ce a sun fasa ji, duk da sun ji to jin ma sun fasa, ba sa buƙata, saboda sun san girmanta da hatsarin da ke cikin cinye ta da haɗiye ta. Allah ya sauwaƙe. Sannan kyawawan ɗabi'u kamar yadda muka bayyana da irin yadda ɗan adam ya kamata ya kiyaye wajen ɗabi'unsa masu kyau da ainihin wato kyakkyawan zance ga dukkanin mutanen da Allah ya haɗa shi da su, da kuma godiya ga Allah a lokacin ni'ima, da kuma yin haƙuri a yayin bala'i da masifa da tashin hankali. Allahu akbar. Wannan maganar ta yi karo da abin da muke ciki yanzu.
Na cewa dole mu zamanto masu haƙuri. Tabbas babu wanda ya isa ya buɗi baki ya ce ana zaune lafiya a wannan yanayi da kuma wannan ƙasa da muke ciki. Ba kuma wanda ya isa ya buɗi baki ya ce ana cikin walwala da jin daɗi. Sai dai idan ka ce wasu suna jin daɗi, wannan ba mai maka musu ba. Amma mafi yawancin al'ummar da suke rayuwa a waɗannan zamunna namu da kuma waɗannan garuruwa namu suna cikin wani yanayi, suna cikin wani ainihin wato a hali mai kunci ƙwarai da gaske. Amma wallahi ku sani, dukkanin mutumin da ya dogara ga Allah, ya kama kiran Allah, ya kama godo a gurin Allah, wallahi sai Allah maɗaukacin sarki ya fitar da shi daga wannan hali. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, duk halin da ya shiga ciki, wallahi sai Allah ya bashi mafita. Ina ma waɗanda suke zanga-zanga suke kiran wana kaza yunwa, wana kaza yunwa, kamar yadda muka ga wasu na zanga-zanga a Kaduna suna kiran sunan shugaban ƙasa suna cewa yunwa, yunwa, yunwa. Yo ina ma a ce Allah suke kira suna Allah yunwa, Allah yunwa. Allah yana ji ko baya ji? Zai amsa musu ko ba zai amsa musu ba? Amma wanda suke kira yanzu zai ji abin da suke faɗa? Wallahi da yawa ba zai ji ba. Ko ya ji, wallahi zai iya wahala ya amsa musu. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Amman yujibul mutarra, wa ke amsa wa wanda ya fada cikin tsananin halin buƙata? Jama'a, muna cikin tsananin halin buƙata ko ba ma ciki? To Allah ya shelanta mana shi yake amsa kuma shi yake yayewa. Amman yujibul mutarra idza da'ahu, wa ke amsa kiran wanda ya shiga cikin tsananin buƙata yayin da ya kwarma masa kira? Babu wani in ba Allah ba. Wa yakshifu su, wa ke yaye miyagun abubuwa akan mutane in ba Allah ba? Babu. Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, kuma ya sanya kuma yau a doran ƙasa, ya sanya in da su wane ne yanzu ku ne, in da wane mai wadata ne yanzu kai ne, in da wane shugaban kaza kai yanzu kai ne. Wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah ya ce a ilahu ma Allah, yanzu dan Allah akwai wani Allah da zai muku waɗannan in ba shi ba? Babu. Yo ashe waɗannan mutane da sauran bayin Allah da suke cewa wane ne yayi kaza, wane ne yayi kaza, wane ne yayi kaza, wane ne yayi kaza, ko shakka babu a cikin duk abin da muke ciki na bala'i da masifa, babu wani wanda ya isa ya ce babu hannun shugabanninmu a ciki, babu wanda ya isa ya faɗi wannan. To kuma kamar yadda ka san kuma baka isa ka ce babu hannunka da ni a cikin fadawar ba, haka ne ko ba haka ba? Yayin da su suke da nasu, to mu ma muna da namu. Ashe yana da kyau na dubi nawa kafin na dubi na wani na fara gyarawa. Ba wani wanda ɗan adam ne a duniya nan in dai musulmi ne bai yarda cewa halin da muke ciki mu muna daga cikin sababin halin ba. Muna daga ciki. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah ya ce duk abin da ya same ku na musiba, jama'a muna cikin musiba ko ba ma ciki? Allah ya ce fa bima kasabat aydikum, hannayenku ne suka tsururuto muku wannan abubuwa, halayenku ne da ayyukanku suka jawo muku. Wa ya'fu an kathir, a hakan ma Allah madaukakin sarki yana yafewa da yawa. Da a ce zai kama mu da irin abin da yake kama duk wanda ya masa ba daidai ba, na rantse da Allah ma taraka ala zahriha min dabbatin, haka Allah ya faɗa. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Da Allah zai kama mutane da abin da suke aikatawa, wallahi Allah ya ce da ban bar ko da dabba tana yawo a doron ƙasa ba. Yo ashe hakan Allah yana yafe mana, hakan Allah yana jin kanmu. To mu dinga duba namu laifin. Zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas, sai ce li yudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Zaharal fasadu, Allah ya ce barna ta bayyana fil barri wal bahr, akan tudu da kuma cikin koguna, bima kasabat aydin nasi, saboda abin da hannayen mutane suka kuruto wa kansu. Bima kasabat aydin nas, ga abin da mutane suka tsuruto wa kansu. Sai Allah ya ce li yudhiqahum ba'd alladhi amilu, mun musu haka ne dan mu dandana musu mugunyar abin da suka jawo wa kansu. La'allahum yarji'una, wa la'alla za su dawo zuwa gare mu.
Su tuba, su daina aikin banza, su daina aikin sako, su daina aikin asha, su daina aikin zunubai. Allah ya ce muna ɗanɗana musu wannan ne don su yi tunani su dawo gare mu. Shin za mu yi tunani mu dawo ga Allah ko ba za mu dawo ba? Wannan shine abin tambaya. Mun yarda muna da namu laifin, kamar yadda wannan nassoshi na ayoyi suka tabbatar da wasu wanda sun fi shurin masaki, wanda suke bayyana irin hali da muke ciki. Allah ya ba mu misali dangane da wasu alƙaryatai da ya musu ni'imomi, amma suka kafirce wa Allah, fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju'. Allah ya ce waɗannan alƙaryu da suka muka musu ni'imomi sai suka kangare, suka waskace wa Allah. Amma me Allah ya musu? Allah ya ce fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Sai muka ɗanɗana musu mugunyar yunwa. Yunwa. Jama'a, ka duba Makka, Makkatul Mukarrama, zadaha Allahu tashrifan wa takrima. Amma sanda Allah ya ɗanɗana wa Makka mugunyar yunwa, sanda Allah ya dawo yana yi wa Qurayshawa gori bayan da ya yaye musu bala'in da suke ciki. Sanda ya dawo yana musu gori, li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf, sai ce falyabudu rabb hadha al-bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Su bautawa ubangijin wannan daki shine Ka'aba, alladhi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su da suna cikin yunwa, Allah ya kawo musu abinci suka ci. Wa amanahum min khawfin, ya kuma amintar da su daga tsoro. Wallahi tallahi duk wata yunwa a ƙasar nan babu wanda ya sai ɗauke ma ita sai Allah. Wallahi ka yarda da wannan, shine zaman ka lafiya, zamana lafiya. Waɗannan mutanen da kuke gani, duk yanda za ku yi kwarmato za ku yi ne ku gama, ba abin da za su yi muku wallahi. Wala Allah da gurin Allah ka nema da ka samu da wuri wallahi. Da bin Allah kai haƙuri da ka jima da samun walwala. Amma waɗannan da kuke gani, kuna ga duk kwarmatan da ake a ƙasar nan, su abin da suke ƙoƙari shine na ɗan manya-manyan shugabanninsu. Ba ku ne a gabansu ba. Ba ku ne a gabansu ba. Kuma kai ta cewa malam kun yi kaza, malam kun yi kaza, malam kun yi kaza. Wallahi mu dai abin da duk muka ce ayi muna da yaƙinin shine daidai. Kuma wallahi Allah ba zai kama mu ba, insha Allahu ta'ala. Domin kai ba kai ne mai hukunta zuciyar bawa ba. Idan wata tsiya aka yi mana muka ce ayi kaza, Allah ya sani ai, in kai baka sani ba. Duk abin da zaka je ka faɗa, ka yarfa malam wane, ka yarfa malam wane, ka yarfa malam wane, wallahi sai ka yi jawabi a gaban Allah fa. Allah za ka yi jawabi. Idan su malaman suna iyakacin ƙoƙarin su a ɓoye, kai baka ma san ƙoƙarin da suke yi ba. Suna ƙoƙari su kira wanda duk ya kamata su kira, su yi nasiha, su ja kunne, su ce a yi kaza ya dace, a yi kaza. In har suna yi, kai lokacin wala Allah kana ta tikar bacci, kana bacci, kana min shari, baka san suna wannan ba. Allah ya sani. Idan ba sa yi, Allah ya sani. Yadda wasu ke cewa wasu an ja baki an yi shiru, wallahi zaka amsa wannan tambayar gaban Allah. Idan baka san me ke faruwa ba, ka ja bakinka kai shiru. Yasa annabi ya ce duk mutumin da ba zai faɗi alkhairi ba ya shiru da bakin shi. Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk abin da baka san shi ba, baka san shi ba. To menene maganin sa? Shine jan baki kai shiru. Amma duk maganar da zaka faɗa, wallahi sai ka amsa ta gaban Allah. Kuma duk malamin da ka zalunta, kace an yi kaza da shi, ko yayi kaza, ko bai yi kaza ba, ko ya ƙi kaza, wallahi wallahi sai kun yi shari'a da shi gaban Allah. Luhumul ulama mathmuma. Naman malamai yana da guba. Ka guji cin naman malamanka wallahi. Saboda mutane suna dan suna ta surutai, muna ganin surutan da ake yi, amma mu baya damun mu. Dalili shine wallahi tunda kana da yaƙinin me kake yi, ba ruwanka da wanda yake surutu. Surutu annabi ma an yi surutu akan shi jama'a, ko ba a yi surutu akan manzon Allah ba? Ba a yi surutu akan manzon Allah ba? Ba a ce kuɗi ya zo nema ba? Ba a ce matsafi ba ne shi manzon Allah? Ba a ce dukiya ya zo mulki ma yake nema ba? Duk ba a gaya manzan Allah. In kai baka san ayoyin ba, alhamdulillah, ba alfahari ba, mun san ayoyin. To idan mai gidanmu farin jakada babba dan Abdullahi Bai tsira daga kwarmato da ihu a gurin mutanen da ya rayuwa a cikinsu ba. Yoni da kai ne kake tsammanin za mu tsira daga kwarmato da ihu? So abin da ke gabanmu kawai shi ke gabanmu. Wallahi ba kai ne kake gabanmu ba, amma ai muna nan da ku. Idan mutum yana yi, ai dai rayuwar ba za ta tabbata ba, haka ne ko ba haka ba? Ko kai ka mutu ka banni, ko ni in mutu in barka, ko duk mai ragas mu bar duniya. Saboda haka ba wani abu a ciki, amma wallahi mu ji tsoron Allah. Halinmu yana daga cikin abin da ya jawo mana waɗannan al'amura ɗin gabaki ɗaya. Halinmu yana daga ciki. Yanzu jama'a da ake ta ihun yunwa, idan ka hau Facebook da za ka ga mutane suna chatting. Tambayar da za ka yi, waye ba su kuɗin sayan data? Idan ka zo kana bin titi za ka ga shaguna sun fi dubuwa ne 100 a buɗe, haka ne ko ba haka ba? Kuma ana ciniki, ana kasuwa. A yanzu da maganar da muke, wani yana da jarin miliyan 500, wani yana da jarin biliyan 1, wani yana da jarin miliyan 200, miliyan 300, miliyan 50, miliyan 30. Amma fa wannan mai jarin miliyan 30 ko 50 ko 100, a yanzu haka ba akwai yiwuwar wani talaka a anguwar da yake rayuwa ya kwana bai ci ba. Tsakaninku da Allah, kuɗin da Allah ya bahi na miliyan 50 ya kai ya tsakuri wani abu ya zaɓi talakawan anguwar wanda aka san suna cikin hali ya taimake su, ko kuma bai kai ba? Ya kai. Me yasa ni ba zan yi haka da ɗan abin da Allah ya hore min, kai ka yi haka da ɗan abin da Allah ya hore maka, shi ya yi haka, su su yi haka, mu mu yi haka, ku ku yi haka? Na rantse da Allah sai Allah ya sassauta mana halin da muke ciki. Amma shiga babbar kasuwa ka je ka ga dukiyoyi a jibge a hannun bayin Allah, amma talakawan anguwanninsu suna kuka. Abin da suke jira shi ne shugaban ƙasa ya turo abinci daga Abuja a rabawa mutane. Su ba za su iya yin wani abu ba, saboda shi kaɗai yake neman lada, shi kaɗai yake neman aljanna, su ba sa nema. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana a wata sura, yana magana akan masu daraja daga cikin bayi. Allah maɗaukakin sarki ya ce fakku raqaba, ‘yanta wuyayi. Na farko dai kafin nan ya ce falaqata hamal Aqaba, baka kutsa cikin hanya mai ƙayoyi da kwazazzabo ba ne. Sai Allah ya ce wa ma adraka mal Aqaba, wa ya sanar da kai hanya mai kwazazzabo da ƙayoyi? Jama'a, hanya mai kwazazzabo da ƙayoyi ba sai jarumi yake iya binta ba, ba sai mai taka tsantsan wanda zai kauce wa ƙaya da rami yake iya binta ba. Allah yana buga mana misali akan cewa mai iya cire dukiyarsa ya taimaka wa mabukata sai jarumin gaske, wallahi tallahi. Yasa Allah sai buga misalin da wannan maganar cewa falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba, sai ya ce fakku raqaba. Hanya mai kwazazzabo, hanya mai kayoyi, hanya mai wahalar bi, Allah ya ce shine kyanta wanda yake cikin halin bauta. In ba wannan ba kuma sai Allah ya ce au it'amun fi yawmin dhi masghaba, ko kuma ciyar da mutane a cikin rana, yini, yanayi mafi tsananin yunwar bala'i. Jama'a, muna cikin tsananin yunwa ko ba ma ciki? Wannan ayar da shugaban ƙasa take ko da gwamna ko da mu duka gaba ɗaya. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba, ko ciyar da abinci a cikin yini mafi yunwar bala'i. Sai Allah ya lissafa wanda zaka cire ta: yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba thumma kana min alladhina amanu wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil marhama ulaika ashabul maimana. Saboda haka Allah ya gama mana aiki ne ba za mu yi ba. To tunda ko ba za mu yi ba, to wallahi mu jira bala'o'i da yawa akan mu. Wannan shine kawai. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi. Karanta suratul insan tun daga aya ta 5 har zuwa aya ta 22. Allah yana faɗin ni'imomi ne na aljanna da albarkar aljanna ga wasu mutane masu siffa guda biyu kacal, siffofi guda biyu kasal wallahi suke da shi, amma Allah san da ya ruwan ayoyi guda 20 da wani abu yana magana akan ni'imarsu. Allah ya ce innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura. Innal abrara, Allah san da ya amfani da harfin inna wanda harfin nasbin ne wa tawkid. Lallai al abrar, barrantattu, wankakku, tatattu a gurin Allah, yashrabuna za su sha min ka'asin daga wani kofi, Kana mizajuha kafura, abinda aka dama a cikinsa ga zaƙi ga ƙanshin kafur, inji Allah. Innal abrar yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Sai Allah ya ce ainan, wasu maremarin ruwa ne, wasu irin narkon ruwa ne, wasu irin kayan zaƙi ne. Yashrabu biha ibadullahi, bayin Allah, Allah da kansa ya yarda su bayinsu ne. Da zaka kwana dubu kana cewa fa kai bawan Allah ne, ba fa lalle ba ne Allah ya karɓe ka a ganin a gurin a matsayin bawansa, sai in ka tabbata haka ne ko ba haka ba. Amma idan Allah ya yarda kai bawansa ne, magana ta kare. Yanzu da zaka ce kai mai kuɗi ne, sai a ce to a gaika gaban Dangote yayi checking akan ka, yayi bincike ka, ya tabbatar mana kai mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba ne. Idan ya fitar da bincike ya ba da rahoto, za a ƙaryata shi? Saboda me? Saboda an san ya san kuɗi, haka ne ko ba haka ba? Kuma bayan ya san kuɗi, ya san waye mai kuɗi, haka ne ko ba haka ba? Ma'ana da Allah, daga Allah ce kai bawansa ne, magana ta ƙare, domin Allah ya san su waye bayinsa. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah ya ce yashrabuna ainan yashrabu biha ibadullah, wasu maremarin ruwa ne wanda wasu bayin Allah za su sha. Yufajjirunaha tafjira, suna masu tono su tonowa, suna malamai suka ce ma'anar yufajjirunaha tafjira, inda duk suke buƙatar maremarin ruwan ya zo zai zo har inda suke. In suna son a jawo musu lambatun ruwan ya zo har inda suke zo na kan kujerarsu, su sa kofi su kwarfa, kuma ba lambatu irin naka wannan da kake gani ba fa, a lambatun aljanna na nono da ruwa da zuma, lambatu ne wanda gilas ne aka yi masa aiki da shi, aka fente shi, aka ai misalta abin ma ba zai yiwu ba wallahi. Allah ya ce to za su sha wannan, yufajjiruna ha tafjira. To me aikin su ya Allah? Sai Allah ya ce na farko yufuna bin nadhri, suna cika bakance. Me ake nufi da bakance? A taƙaice bakance shine kai wa Allah alƙawarin in ya biya ma wata buƙata to za ka yi masa wata ibada. Misali, ya Allah in ka ban abincin da zan ci na wata 10 ko na shekara ɗaya a tsananin yunwan nan da ake yi, kuma na yi alƙawari ya Allah zan yi azumi guda 15 don in gode maka. To wannan shine bakance. To Allah ya ce yufuna bin nazar, in suka yi bakance wa Allah suna cika bakansansu. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, suna tsoracewa kansu wannan rana wanda sharrinta mai tartsatsi ne. Sharrin kiyama jama'a, wallahi har kai dan aljanna sai ka san fa an tahi kiyama wallahi. Duk har dan aljanna sai ya san yau kiyama ce, balantana dan wuta. Wannan shine aikin su na farko. Aikin su na biyu sai Allah ya ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci a halin suna buƙata, ba wai ba sa so ba. A halin su ma suna da buƙata, amma sai su yaga cikin abin da Allah ya ba su sai su ba wani. Don Allah, kai da kake sauraro na, mai jarin miliyan 10, mai miliyan 20, mai miliyan 30, mai miliyan 40, mai miliyan 100, mai 500,000, mai miliyan 1 da 500,000, wanda kana juyawa, da za ka cire 100,000 a cikin wannan jarin, za ka iya ciyar da mutum 10 ko 15, jarinka bai girgiza ba, kuma ka jira ɗaukakar Allah wallahi. Amma mun zuba ido wai dole sai wasu su bamu. Mu ba za mu iya taimakon junanmu ba. Sahabban Annabi Muhammadu, jama'a, yaƙi aka je, ruwa aka kawo a kofi ɗaya ba wanda zai ƙosar da shi, mutum 10 sun faɗi magashiyan alaihim minal mauti, sun faɗi za su mutu saboda kishirwa. Da aka kawo wa na farko za a bashi, sai ya ji hanini yadda na gefensa yake yi ta fi tasa, sai ya ce a fara bashi, idan ya jika makogaransa a dawo gurina. Ka duba tausayi. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman yuhibbuna man hajara ilayhi. Na biyu da aka zo za a bashi, sai ya ji na gefensa shi ma yana haniniya, yana numfashi da kyar, sai ya ce a fara bawa na gefe na kafin a dawo kaina, ina ga yafi ni buƙata. Na gaba da shi da aka je gurinsa shi ma sai ya ce a ba, har aka je kan na 10. Ana zuwa kan na 10 sai aka samu ya mutu. Aka dawo kan na 9 aka samu ya mutu.
Aka dawo kan na takwas aka samu ya mutu. Aka dawo kan na bakwai aka samu ya mutu. Aka dawo kan na shida aka samu ya mutu. Aka dawo kan na biyar aka samu ya mutu. Aka dawo kan na huɗu aka samu ya mutu. Aka dawo kan na uku aka samu ya mutu. Aka dawo kan na biyu aka samu ya mutu. Aka dawo kan na farko hima aka samu ya mutu. Sun sadaukar da tasu rayuwar don tseratar da rayuwar wani saboda ƴan uwantakar musulunci. Yau wannan ƴan uwantakar ta ɓace a tsakaninmu. Kowa ya san me ke cikin akawun ɗinsa, sai dai ya ji ƙamshinsu in an jima ya duba balance ya sake kashe wayar ya ajiye. Jama'a, haka muke ko ba haka muke ba? Wallahi haka muke. Wani daga cikin magabata yana faɗa mu, wani daga cikin ƴan uwa yana faɗa mu, ya ce akwai wani dagaci a ƙauyensu. Yace wallahi mata ne suke zuwa suna bukin ɗin ƙanzo a gidan shi. Ba wai fa su je yana da hi kwano kwano ya auna musu ba, bukin. Idan an yi tuwo a gidan dagaci yau, sai a ce to gidan wane ne suka buƙaci ƙanzo, don haka ta zo a bata. Sai a ce ke kuma ke haƙuri sai gobe. Tambayar shi ne kafin gobe me za ta ci da ita da 'ya'yanta. Akwai wani ƙanina yana gaya min, ya ce a anguwarsu, ya ce wallahi magaribar fari mata suke yawo da kwano suna bara a cikin gidaje suna neman abinci. Matan aure, mazajen da kunya ba za su iya fita ba, amma su za su iya fita gurin mata 'yan uwansu su tausaya musu, su yaga musu abin da suka dafa. Ɗaya daga cikin malamanmu na garin nan jiya muna waya da shi, ya ce ma akwai wanda ya same shi, ya ce yarsa budurwa yar shekara 22 ta mutu, kuma bisa duk binciken da aka yi yunwa ne ya kashe ta. Ɗaya daga cikin malamanmu, na rantse da Allah in na faɗi sunansa nan kun san shi, mutumin da yar ta rasu ya san shi, na san shi ne ma. Ya ce domin kusan kwana 10 ba su yi girki ba, kawai yarinya sai ta ce wa baba to ni zan ci gaba da azumi kawai. Kawai sai ta ci gaba da azumi. To ta yi azumi babu abin buɗe baki, ta kai ruwa abin nan azumi ba abin buɗe baki, lokacin suhur ba abin suhur, sai dai a sha ruwa. Sai idan wani abu ya faɗo, ko ɗan biskit ko ɗan wani abu a yaga a ci ko ɗan kaza, babu wani abincin da zai riƙe ciki na haƙiƙa. Don haka cikin sai ya murɗe ta ba wadataccen abinci, wannan shi ya ajalinta. Wannan fa shine halin da muke ciki. A daidai lokacin da za ka ga wani kashagonsa miliyan 100 ne a ciki, wani miliyan 40, wani miliyan 50, ba zai iya cire ɗaya ko biyu ya sayi shinkafa. Allah ya saka Malam Adamu Muhammad Dokoro. Malam Dokoro masara ya saya ya raba, ya ce wallahi da ya zo yana rabawa guduwa ya bar mu jama'a, saboda a garin tamutsutsu za su karya shi. Don haka guduwa ya basu, ya ce don Allah wane da wane ku kula, wanda Allah ya bawa ya samu shi kenan, wanda bai samu ba a haƙura. Sai malaman ku su karantar da ku, kuma ku je ƙofar gidansu su taimake ku. Kai da kake da dukiya, me kake wa al'ummarka? Kai da kake da matsayi, me kake wa al'ummarka? Kai da kake da ofis, me kake wa al'ummarka? Kai dan siyasa wane, me kake wa al'ummarka? Yanzu ba magana ce ta a zo a yi aiki ko a zo a yi kaza, a'a, a cire mutane daga yunwa tukunna. Don haka Allah ya dinga lissafo alkhairan waɗanda suka yi wannan aiki. Yace wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Yace inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah ya ce muttaki'ina fiha alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Yace wadaniyatan alaihim zilaluha wa zullilat qutufuha tazlila. Wannan duka alheri Allah ya lissafo wanda ba lokacin fassara shi ga wanda suka yi wannan halin guda biyu, suka cika bakancansu kuma suka ciyar da abinci ga mabukata. Allah ka ba mu ikon yi. Allah ka kawo mana sauƙi da bala'o'in da muke ciki. Allah ka yaye mana masifu da halin da muke ciki. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Akwai Malam Abubakar Sadiq Pharmacy bai ji daɗi ba, yana asibitin Sunna a kwance, amma alhamdulillah jikin da sauƙi, yana buƙatar addu'ar mu, muna addu'a Allah ya bashi lafiya. Mahaifiyata a halin yanzu haka tana asibiti an bata gado, Sakamakon aikin da aka yi mata a hannu, likitoci sun ce sai an cire karfen da yake hannunta. Don haka don Allah muna buƙatar bara addu'a a gurin al'umma, wala Allah yau da yamma a yi aikin, wala Allah zuwa gobe da safe. Da Allah a taya mu addu'a, Allah ya sa a yi wannan aiki lafiya a kuma gama shi lafiya, Allah kuma ya bata lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu da su a jannatul firdausi. Allah ka ba mu ikon aiki da duk abin da ake mana nasiha a kansa, ka ba mu ikon kaucewa ayyukan sabo da aiki a sha, ka sa aljanna da zama komar mu, ka haramta wuta cin naman jikin mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukumullah.